Mace ko mutuwa ta yi, ko da gawa ce, an hana wani namiji ya kusance ta, ko da gawa ce, domin ko gawa ce tana da sha'awa. In ba ta da gare ka, tana daga wani. Saboda haka ba a zuwa gaida mata. Su wayannan da ka zuwa gaida mata, kamar yanzu kun ga al'adar ku nan garin, in an yi rasuwa da an dawo da turbuɗa sai ku yi cikin gida zuwa ganin matan mutane. To wannan wayanda sun kai haka nan ba kahirai na ba, ma dai sun yi kusa. Wayannan da sun ka shiga zuwa gaida matan nan ba su da alaƙa komi da su, ba kahirai na ba. Don ita ma alkabira wata ta yi wata girma. To alkabira ta shirka wadda a kafirci ta yi wa girma, amma dai duk manyan zunubai na ba ƙanana ba ne. Don manyan zunubai na ko shiga gidan mutane ya ta yi, ba gidan wanda ya halitta gare shi ba. In kan gidan ƙanuwarka a ciki, ko ɗiyarka, ko yakka, ko uwarka, ya halitta ka shiga ka gaishe ta. Ko ba a yi mata rasuwa ba, ya halitta ka gane ta kuma ka gaishe ta, in dai babu wani tsoro da ake yi. Amma haka dai ka faɗa gidan mutane. Ai nan na ma kuka ganin wani da ya rasu ko mata ta ko yadda ba ta gama sun kama biɗarta, ya shiga ya gano ta. Dama shi ya kai shi ganin matan mutane. Sai ka ga yana ta biɗarta, ba ta hito ba, tana cikin gida. Amma yana ta ƙoƙari ya biɗe ta, ina ya gane ta? Ranar ya shiga maciyan amana. Azzalumi ɗan wuta. To duk wannan ci amana na ku bari ne, ba ya da kyau. Dan uwanku musulmi ko bai nan, amana ta amana ce. Matar ga yanzu cikin hukunci ne take, sai ta gama idda sannan ta hita daga hukunci ne. Allah ya ƙara mana kariya da tsaro ne. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi.